Yau ranar Litinin 26 ga watan Afrilun shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanan labarai.
Iran ta ce martanin da za ta mayar na kisan gillar da aka yi wa shugaban siyasar ƙungiyar Hamas a Tehran zai zama ba makawa wanda za a auna da kyakkyawan shiri. Amurka na gargaɗin yiwuwar fuskantar bala'in muhalli a tekun Maliya bayan harin da 'yan tawayen Huti na Yemen suka kai kan wani jirgin ruwan dakon mai a makon da ya wuce. Rasha ta kai hare-hare a kan Ukraine da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami cikin daren jiya.
To, kanan labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa yau take ranar Hausa ta duniya, kuma za a ji yadda aka gudanar da bikin wannan rana a jamhuriyar Nijar.
Duk in ka diba Bahaushe, wataƙila ya samu hullanci a jinin shi, ya samu barbarci jinin shi, ya samu buzanci jinin shi. Kenan tsakaninmu da Hausawa da Fulani ba wani bambanci.
Haka kuma za a ji cewa gwamnatin ƙasar Kamar na gargaɗin iyaye da su guji karya dokokin hana sa yara aikin ƙarfi a ƙasar.
They must go and hawk so that we can meet.
Dole ne su je su yi talla don mu iya biyan bukatunmu na cikin gida. Ta yiwu sutura ne, abinci da kuma kula da lafiyarmu.
Muna kuma ɗauke da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibrin ya shirya kuma zai gabatar, sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu kuke aiko mana ta imel. To amma fa duka sai mun fara da kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya shaidawa takwaran aikinsa na ƙasar Italiya cewa martanin da Iran za ta mayar na kisan gillar da aka yi wa shugaban siyasar ƙungiyar Hamas a Tehran zai zama ba makawa wanda za a auna da kyakkyawan shiri. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta fitar a yau Litinin, ta bayyana wata tattaunawa ta wayar tarho tsakanin Araghchi da ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani. Ta kuma rawaito cewa Araghchi yana mai cewa Iran ba ta neman ta da zaune tsaye, amma ba ta tsoron hakan. Iran dai ta ɗora alhakin kisan gillar da aka yi wa jagoran siyasar Hamas Ismaila Haniya akan Isra'ila, yayin da Isra'ila ba ta tabbatar ko musanta hannu ba. Kisan dai ya taimaka wajen haifar da fargabar barkewar rikici a yankin, tare da yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas da ke samun goyon bayan Iran a zirin Gaza, da faɗan da ake yi kowace rana na tsallaka iyaka tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a ƙasar Lebanon. A halin da ake ciki kuma, Amurka na gargaɗin yiwuwar fuskantar bala'in muhalli a tekun Maliya bayan harin da 'yan tawayen Huti na Yemen suka kai kan wani jirgin ruwan dakon mai a makon da ya wuce. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta faɗa da yammacin jiya Lahadi cewa Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya dole ne ya yi Allah wadai da harin da 'yan tawayen Huti suka kai kan jirgin MT Delta Union. Thomas Greenfield ta faɗa a shafin X cewa ayyukan ta'addancin Huti na barazana haifar da bala'in muhalli tare da mummunan sakamako ga yankin. Ta ce ya kamata kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a gaggauta aiwatar da wani ƙuduri na watan Janairu mai kira ga 'yan tawayen Huti da su daina kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Maliya. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'a ƙasar Ukraine sun ce Rasha ta kai hare-hare a wurare da dama da jirgi mara matuƙi da makami mai linzami a kan Ukraine a yau Litinin. Lamarin da ya sanadin mutuwar mutane akalla uku tare da ɗaukewar hasken wutar lantarki a sassan birane da dama. Prime Minister Ukraine Denis Shmyhal ya faɗa ta kafar Telegram cewa hare-haren Rasha sun shafi yankuna 15 na Ukraine. Shmyhal ya ce Ukraine na buƙatar makamai masu linzami masu cin dogon zango da kuma izini daga ƙawayenta da ke ba da makaman domin kai hari a kan yankunan da Rasha ke harba makamai masu linzami a Ukraine. Ya ce Ukraine ta dogara ga goyon bayan ƙawayenta kuma Rasha za ta ɗanɗana kudarta. Gwamnan Dnipropetrovsk Serhiy Lysak ya ce an kashe mutum ɗaya tare da lalata gidaje da dama a yankinsa. A yammacin birnin Lutsk, wani hari da Rasha ta kai ya kashe mutum guda tare da lalata wani gini.
To, nan ba da jima ba Hafiz zai sake damar da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan. Ƙungiyoyin bunƙasa harshen Hausa da al'adun Bahaushe a jamhuriyar Nijar sun gudanar da bikin tunawa da ranar Hausa ta duniya, kamar yadda a bikin ke gudana a ƙasashen Hausa.
Wannan a yau Litinin 26 ga watan Agusta. Yanayin tsaron da ake ciki a Nijar da makwabta ya sa hukumomin wannan kungiyoyi karkata akalar shagungunan wannan rana kan gudunmawar da harshen Hausa ke badawa a ayyukan wanzar zaman lafiya. Wakilin muryar Amurka Sulaiman Barma ya aiko mana da wannan rahoton.
Ɗakin taro na cibiyar raya al'adu CCOG na birnin Yamai a wannan Litinin kenan inda ƙungiyoyin bunƙasa harshen Hausa suka hallara domin bikin ranar Hausa ta duniya, wacce ta samo asali a 2015 bayan da wani ɗan Najeriya ya yi kiran masu amfani da kafar sadarwar Twitter su rinka rubuce-rubucen su da haruffan Hausa don bunƙasa harshen ta wannan hanya. Ranar wacce ta ƙara samun karɓuwa ta zama wata damar tantauna matsalolin al'umma, sabili kenan aka ta hallakar da bikin na bana kan gudunmuwar harshen Hausa a sha'anin wanzar da zaman lafiya. Magajiyar masarautar Kwargwam Hajiya Rabiatu Ya'u kusa ce a ƙungiyar jaruman Hausa.
Mu mata mu ne ke da ɗiya, su ma mazan wanda muke tare da su muna iya jayo hankalinsu mu ce musu su bar shiga harkar ta'addanci, kabilanci da wani abubuwa wanda zai kawo tashin hankali a cikin ƙasa ko a cikin duniya ma baki ɗaya.
Yayin da alkalma suka nuna cewa Najeriya na da Hausawa kusan miliyan 60, an gano cewa kashi kusan 60 daga cikin 100 na jama'ar Nijar mai mutane miliyan 27 suna jin Hausa. Abin da ke fayyace matsayin harshen a ayyukan faɗakar da jama'a. Ta wannan dalili ne ma gwamnatin Nijar ta tashi haikan da yunkurin shimfiɗa tsarin karatu da harsunan gida a makarantun boko, kamar yadda ministar ilimi da bunƙasa harsunan gida Dr. Elizabeth Sherif ta bayyana.
Shugaban ƙasa cikin umarnin da ya bani na farko shine mu ga yadda za mu yi tsarin ilimi ya zamanto ya dangantaka da al'adunmu da al'amuran ƙasa. To idan mun ce al'adu kuma mun ce harsunan mu duka, Hausa da sauransu. Ƙasanmu akwai Hausawa, akwai Zabarmawa, akwai Larabawa, akwai dukan ƙabilu. To yaya ne, wa'ana irin kalmomin Hausa ne muke iya amfani da su a kowane lokaci dan da mu kawo zaman lahiya?
Gamayyar ƙungiyoyin kare hakkin mata da yara wato CONGAFEN ta jaddada aniyar ba da gudunmuwar da za ta taimaka a cimma gurin da aka sa gaba a ƙarƙashin taken ranar ta bana, in ji shugabar su Madam Kako Hajiya Fatima.
Bunƙasa kwanciyar hankali, dole za mu kama ma mu mata.
An yi amfani da wannan dama don jajantawa al'ummar Hausawan duniya rasuwar sarkin Sabon Birni ta Najeriya, wanne 'yan bindiga suka yi wa kisan gilla bayan shafe makonni suna garkuwa da shi da sunan neman kuɗin fansa. Dattawa irin su tsohon shugaban majalisar jihar Zinder Alhaji Mutari Usman sun yi kira a kai zuciya nesa a duk lokacin da irin haka ta faru.
Duk in ka diba Bahaushe, wataƙila ya samu hullanci a jinin shi, ya samu barbarci jinin shi, ya samu buzanci jinin shi. Kenan tsakaninmu da Hausawa da Fulani ba wani bambamci. Ya kamata mu aka mu taka tsantsan, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
An kuma gayyato masana kan tarihi da al'adun Hausa da za su gabatar da laccoci kafin a karkare da muhawarar bainar jama'a. A ɗaya gefe, wannan biki lokaci ne na baje kolin littattafan Hausa. Tun a ƙarshen shekarun 1960 zuwa farkon shekarun 1970 ne Nijar ta fara gwajin karatun yaƙi da jahilci don ilmantar da waɗanda ba su sami shiga boko ba a lokacin da suke yara ƙanana. Hausa na daga cikin harsunan da wannan shiri ya shafa. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaiman Barma, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya damar da ƙarshen labaran duniya.
Hukumar lafiya a yankin kudu da hamadar Sahara na Afirka sun ce gungun 'yan bindiga ɗauke da makamai da ƙungiyoyin 'yan tawaye na hana su shiga garuruwa da ƙauyuka da ake zargi akwai waɗanda suka kamu da cutar ƙyandar. Jami'ai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun ce ma'aikatan kiwon lafiya da ke ƙoƙarin shawo kan ɓullar ƙwayar cutar ƙyandar na ƙorafin matsalolin samun damar shiga garuruwa da ƙauyuka da gungun masu ɗauke da makamai ke aiki. Dakarun gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suna yakar 'yan tawaye domin daƙile tashe-tashen hankula da rikicin siyasa da ya faru a shekarar 2013. Ministan lafiya na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Pierre Somse ya ce.
Cette augmentation exponentielle est observée au niveau mondial. C'est une explosion.
Ya kamata ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai su sani cewa fararen hula waɗanda ke fuskantar barazanar ɓarkewar ƙwayar cutar ƙyandabiri da ba taɓa ganin irin ta ba na buƙatar agajin gaggawa. Ya ce daga ƙasa da mutane 10 da ake zargi sun kamu da cuta a 2023, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta ba da rahoton waɗanda suka kamu kusan 45 a wannan shekara. Sannan ƙarin waɗanda abin ya shafa suna cikin daji da yankuna masu nisa da ta yiwu ba za a iya ba da rahoto ba. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ita ma wata ƙasa ce da ke fama da rikice-rikicen 'yan bindiga na cikin gida, kuma hukumar WHO ta ce ƙasar tana da sama da kashi 95 cikin ɗari na adadin kusan mutane 17,000 da suka kamu da cutar ƙyandabiri da aka bayar da rahoto a duniya a wannan shekara. Ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta ba da rahoton kusan mutane 530 da suka mutu daga cutar. Hukumomi a ƙasar Pakistan sun sanar a yau Litinin cewa 'yan tada kayar baya sun kashe akalla mutane 30 a wasu hare-hare da suka kai daban-daban a cikin dare a faɗin lardin Balochistan da ke kudu maso yammacin ƙasar mai fama da rikici. Hukumomin sun ce rikicin ya fara ne da yammacin ranar Lahadi, inda wasu mutane ɗauke da makamai suka tare wata babbar hanya a gundumar Mushal tare da kashe fasinjoji akalla 23 bayan da suka tilasta musu fitowa daga cikin motocin da suka tare. Ayyuba Achakzai, wani babban jami'in 'yan sandan yankin, ya shaidawa manema labarai cewa waɗanda aka kashe galibi 'yan Punjab ne, lardin da ya fi yawan jama'a Pakistan. Ya ce maharan sun duba sunayen fasinjojin kafin su kashe su da kuma cinnawa motoci 10 wuta kafin su tsere daga wurin.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A ƙasar Kamaru ana samun ƙananan yara da suke tallace-tallace a bakin hanya da cikin unguwanni, musamman a lokacin bazara, domin samar da kuɗin shiga ga iyayensu. Sai dai gwamnatin ƙasar tana gargaɗin iyaye da su guji karya dokokin hana sa yara aikin ƙarfi da sanya rayuwar yaran cikin haɗari. Ga rahoton Jodaka Dandaho da na fassara. Tsadar rayuwa ta yi kamari a Kamaru, kuma iyalan Churobe Stella mai mutane 10 na jin raɗaɗin, waɗanda suka dogara da ita don gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. A saboda haka, don rage nauyin da ke kanta, takan tura 'ya'yanta matasa kan titi don sayar da kayayyaki a lokacin hutun bazara.
They must go and hawk so that we can meet.
Dole ne su je su yi talla don mu iya biyan bukatunmu na cikin gida. Ta yiwu sutura ne, abinci da kuma kula da lafiyarmu. Saboda a wasu lokutan muna yin rashin lafiya. Abubuwa sun yi tsada sosai a ƙasarmu.
Duk da ƙoƙarin da take yi na biyan buƙatun iyalinta, Stella tana damuwa da irin haɗarin da ke tattare da 'ya'yanta yayin da suke talla akan tituna.
When they go out there, we praying to God, God protect my.
Idan za su fita waje, sai in yi ta addu'a ina roƙon Allah ya kare min 'ya'yana domin abubuwan da ke faruwa a wajen ba su da kyau. Ina yi masa gargaɗi. Ba za mu iya yin hasashen abin da zai faru ba. Muna da wannan fahimtar. Kuma mun gargaɗe su akan kada ku je ku zauna a waje har zuwa maraice.
Rashin aikin yi da talauci ne ke sa iyaye da yawa a Kamaru suna tura 'ya'yansu su je su yi aiki. A cewa wani rahoto da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Denmark ta fitar a 2023. Rahoton ya yi nuni da cewa 'yan matan da ke sayar da kayayyaki a cikin unguwanni na tattare da haɗari, inda suke fuskanta haɗari kamar cin zarafi ko a yi garkuwa da su. Don tunkara ƙalubalen, gwamnatin kamar na ɗaukar matakan taimakawa, inda take baiwa iyaye mata damar samun kuɗin shiga ta hanyar koya musu sana'o'in hannu kamar fasahar kwamfuta da ɗinki da kuma girke-girke.
The Women Empowerment Center is still here.
Cibiyar tallafawa matan tana nan don taimaka masu su zama masu dogaro da kai ta yadda za su iya kula da 'ya'yansu ba tare da dogara ga kuɗin da wasu daga cikin yaran za su iya taimaka masu da su ba.
Wasu iyaye suna tura 'ya'yansu don su kware a koyon wani abu maimakon bin wasu hanyoyi masu haɗari. Gidauniyar Volcanic Warrior Sport da Creational Academy na koyar da kwasa-kwasai a fannonin kwamfuta, Ƙwallon kwando da kiɗe-kiɗe da sauran wasu abubuwa kyauta, wasu kuma ana biya.
Education does not end.
Batun ilimi bai tsaya ga darussan da ake ɗauka a aji ba kawai. Ilimi ya ƙunshi abubuwa kamar wasanni, kaɗe-kaɗe da sauransu, waɗanda ke da muhimmanci a rayuwar yau.
Stella ta ce shirye-shiryen hukumomin gwamnati suna ƙarfafa tattalin arzikin iyaye kuma suna da mahimmanci wajen hana yara yin aikatau. Ta kuma ce suna ba da horo kan amfani da injina da kayan aikin masana'antu ta yadda iyaye za su samu aikin yi da kuɗin shiga.
We are making it to be sustainable because we want
Mun tsara shirye-shiryen ta yadda za su ɗore saboda muna son mata su kasance masu dogaro ga kansu ta fuskar tattalin arziki ta yadda ba za su dogara ga wasu ba.
Shirye-shiryen horarwa da ake kyauta da gwamnati ke ɗaukar nauyi suna da muhimmanci a yankin Buwa, inda mata sama da 70 ke kammala horo a kowace shekara a ƙarƙashin shirin na tallafawa mata, waɗanda yawancin suke samun aikin yi da jarin fara sana'a don samun ingantattun ayyuka. To madalla, a gaida abokan aiki da taimaka wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya samun a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma a kodayaushe ake so za a iya shafukan mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com har ma da shafukan mu na sada zumunta. To yanzu a nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 11 da minti 17 na safe. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A cikin shirin namu na yau za ku ji halin da ake ciki wajen inganta ilimin firamare a jihar Jigawa da kuma Najeriya baki ɗaya.
Da aka shigo da wani sabon tsari, sai aka ce to yanzu za a yi abin da ake cewa Universal Basic Education Commission.
Haka kuma za ku ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da umarnin soke takardar shaidan digiri na ɗalibai ko wanda suka kammala karatun jami'a 21,684 a jami'o'i da ke jamhuriyar Benin da kuma ƙasar Togo. Da kuma hakan zai haifar?
Yawanci in za a yi gyara, yana da kyau a auna a ga kuma abin da gyaran zai ƙara haifarwa. Kar a yi abin da ake cewa gyaran gaggan auzunawa.
Hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.
A makon nan da ya gabata ne dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da umarnin soke takardun shaidar digiri na wasu ɗalibai fiye da 21,000 da suka kammala karatun jami'o'insu ko suka halarci jami'o'i a jamhuriyar Benin da kuma Togo. Gwamnatin tarayya dai ta bayyana takardun shaidan a matsayin na jabu, domin kuwa hukumomi ba su amince da irin waɗannan jami'o'i da 'yan Najeriya ke halarta a ƙasashen na Togo da jamhuriyar Benin ba. Sanarwar da gwamnatin ta fitar dai ta bayyana cewa tun daga shekara ta 2017 duk wani wanda ya halarci irin waɗannan jami'o'i, musamman ma dai waɗanda ake koyarwa da harshen Turanci, to tamkar dai bai halarci jami'o'in ba ne. Don haka ta umarci ma'aikatu na gwamnatin tarayya da na jihohi da kuma masu zaman kansu, ko da sun ɗauki irin waɗannan ɗalibai aiki, to su hanzarta sallaman su daga aiki, domin kuwa takardun shaidar nasu na jabu ne. Ko me wannan yake nufi kenan ga irin waɗannan ɗalibai? Tambayar kenan da newa Dr. Bashir Yankuzo, malami a jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Minna ta jihar Naija.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wato hakika shi certificate ko takardar shaida wacce take ta bogi, ba ta gaskiya ba, aibi ne ƙwarai da gaske a cikin tsari ko kuma system ko yanayi. Na farko dai, mutumin da bai kware ba, ba a certifying din ya kware ba, kuma ya shiga yana aikin da mai irin wannan certificate din yake yi, kaga yana da hadari. Misali, ka ɗauki likita wanda ba a tabbatar cewa ya kware akan harkar likita ba, a zo kuma a sa shi aiki saboda ya mika takarda cewa yana da wannan wato kwarewa din, kaga yana da hadari irin abubuwan da zai yi. To shi yasa takardu na bogi wanda suke shaida na kammala makaranta suke da hadari ƙwarai da gaske a cikin al'umma. To amma abin da ya kamata kullum a lura shine ya aka yi sakaci aka ƙyale irin waɗannan takardu na bogi suka zo ma har mutum ya samu, har ya samu aiki, har ya ci gaba da aiki da sauransu. Kuma za a kalli wato Yawanci in za a yi gyara, yana da kyau a auna a ga kuma abin da gyaran zai ƙara haifarwa. Kar a yi abin da ake cewa gyaran gangan auzuna, kar a je a ballo wani abin kuma. Yanzu muna kukan rashin aiki, muna kukan rashin abin nan da sauransu. To la'alla waɗanda za a raba su da wannan aikin kuma su sake zama matsala a cikin al'umma. Don haka ni in tunani, shawara ta ne, misali, yana da kyau a tattaro su baki ɗayansu, a waɗanda suke da wannan, in zai yiwu kenan, a tara su wuri guda, a sake shirya musu wani kware-kwaryen abin da zai iya tabbatar da shin sun samu kwarewar ko su samu ba, kamar yadda su ma da suke aiki a yanzu haka wasu suna buƙatan wannan. Don aka gane waɗanda ba su da wannan cancanta, shi kenan, kaga wannan yana da kyakkyawan dalili a cire su a inda suke. In kuma aka ga suna da kwarewa, sai a san wanda za a yi akalla a accommodating din abin da suke ciki. Ni abin da ya sa na faɗi wannan kuma, halin da ƙasar nan take ciki, gaskiya muna yanayi ne ƙara yawan mutane a cikin abin da ake ce masa wajen labor market, ba aiki ba sana'a ɗin nan, wato musiba ce ƙwarai da gaske, musiba ce ƙwarai. Kamar yadda ba da ƙarfi akan abin da ya shafi takardar shaida, shi ma haka yake matsala ne. Don haka wannan mataki na minista na education gaskiya ne mataki ne mai kyau ƙwarai da gaske, a binciko waɗanda suke yawo da takardu na bogi kuma suke samun aiki suke yi. To amma duk da haka kuma a bincike ya kamata a yi ga matasanmu waɗanda suke fitowa ba aiki ɗin nan, babu sana'a, suna ta yawo a haka, da Allah suna da kwalin bogin ko ba su da shi. Labarin da nake samu ma, akan ce yanzu haka in ka kalli waɗanda suke zuwa nan ƙasa suna aiki, irin su 'yan China misali, ka gansu a filin construction companies, waɗansu za ka duba certificate ɗinsu, ba wani certificate ba ne mai kwari, amma dai akwai kwarewan za a iya yin aikin, sai ga suna yi. Saboda haka in za a samu wanda za su kware a karkatar da aikin su zuwa ga wani abu, to ina ganin zai fi kyau. Waɗanda kuma dama suna aikin ne sai suka je suka nemo irin wannan na boge, kaga sai a jawo su baya a cire wannan. In akwai wani hukunci ma a hukunta.
Daidai ƙoƙarin jin ta bakin wasu ɗalibai da suka halarci irin wayannan makarantu kawo yanzu ya ci tara. Idan mun samu, za ku ji ta bakin su a shirinmu na gaba. Yanzu kuma sai jihar Jigawa, inda kwamishinan ilimi a matakin farko na jihar, Dr. Lawal Yunusa Danzomo, ya shaida wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari halin da shirin ilimi a matakin farko na ƙasa ya samar wajen ci gaban ilimi a jihohin Najeriya, musamman ma dai na arewacin ƙasar.
To daga cikin abin da shafi ɓangaren ilimi shine aka canza tsarin ilimin wanda muke magana na National Primary Education Commission. Wanda a lokacin nan da muna da makarantu na primary da secondary school ne, sai kuma ka tafi kwaleji, ko ka je ka yi diploma, ko ka je ka yi NCE, ko kuma ka tafi university ko jami'a inda da ka samu. Da aka shigo da wani sabon tsari, sai aka ce to yanzu za a yi abin da ake cewa Universal Basic Education Commission. Kaga abin da yasa aka ce universal, yanzu gaba ɗaya duniya ne aka ɗau irin wannan matakin. Amma matakin da ake da shi a ga National Commission, National Primary Education Commission, kaga na Najeriya ne kawai kaɗai wannan. Amma da aka zo kuma universal, to sai zama duk duniya aka ce a aiwatar da irin wannan tsarin na Universal Basic Education Commission. Saboda haka 2003 shine majalisar ƙasa ta wani lokaci ta yi doka, bayan an kai mata kuɗi daga gwamnatin tarayya, ta tabbatar da kafa hukumar da ake kira UBEC, ita ce ta yanzu muke da ta Universal Basic Education Commission. Kuma a jihohi aka ce a je a yi doka a kafa abin da ake kira SUBEB, State Universal Basic Education Commission. To alhamdulillah, wannan shekara ta 2003 a Jigawa aka kafa wannan hukuma. A lokacin ina kwamishina na ma'aikatar ilimi matakin farko kamar yadda ke shi a yanzu. To muka kafa wannan hukumar SUBEB, na zama kwamishina a ma'aikatar. To alhamdulillah, tun daga lokacin nan aka tafi har zuwa yau. Amma kudurin da yasa aka kafa wannan abu shine ana son a tabbatar da cewar an inganta hanyoyin baiwa yara ilimi kowace ƙasa, a kowace alƙarya, kuma a Najeriya, a kowace jiha, a kowace kamar kuma a kowanne irin mataki. Shine ana son abin da ake cewa wato access. Ɗaya daga cikin kudurin guda huɗu kenan da aka kafa, abin da ake kira Millennium Development Goals, wato kudurin cimma burin ƙasashe da inganta su a cikin wannan karni na shekara a 20,000. To saboda haka da aka yi wannan ɗaya kenan shine a tabbatar shi an bayar da access, wato kowane yaro, ko daga ina yake, ko ɗan gidan wani ne shi, ko a wace alƙarya yake, ko a wace al'umma yake, a tabbatar da cewa an ba shi ilimi na makaranta na zamani. Na biyu shine a tabbatar da cewa an samu daidaito tsakanin 'ya'ya mata da 'ya'ya maza. An ba su dama sun je makaranta, sun yi karatu, sun ɗau darasi, an ba su ilimi.
Kamar dai yadda za a iya ba 'ya'ya maza ilimi.
Maza haka ake ba 'ya'ya mata. Shine aka ce equity. Na uku shine akwai abin da ake ko quality, tabbatar da ce da ingancin ilimin kansa ta hanyar irin matakan da ya kamata gwamnatoci su ɗauka.
To masu sauraro, a nan ne kuma shirin namu na wannan mako zai ɗiga aya. A madadin bakin namu da kuma jami'ar da ta ba da umarni da daidaita shirin, Julie Leather Gresham, naku Baban Jibrin ke ce a huta lafiya, sai wani makon.
Tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.
Himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa dagewa.
To madalla, a gaida Babangida Jibrin. Yanzu kuma lokacin da za mu kawo muku kaɗan daga cikin ra'ayin da ku masu kuke aiko mana ta imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne Shehu Adamu Rijau. Kace tabbas masu murnar bisa samun ƙarin albashi suna da hujjar yin haka. To amma inda matsalar take shine su waɗanda ba sa aikin fa, ya za su yi kenan? Ko su ba batunsu ake yi ba? Kai, wani abin dai sai a Najeriya, ciwon da ke damun mutum daban, maganin da ake bashi daban. Ra'ayi na gaba ra'ayinka ne Hamidu Kalalabuwa, jihar Diffa, jamhuriyar Nijar. Kai ko cewa kai mu al'ummar garin Kalalabuwa kukanmu da kiranmu zuwa ga ministan ɗalibai na kwaleji shine ya kamata a kawo mana abinci zuwa ga ɗalibai na kwalejin da ke garin Kalalabuwa. Da fatan Allah ya sa mai girma ministan ɗalibai na ƙasar mu Nijar ya ji wannan kira nawa, amin summa amin. Sai kuma ra'ayin Shehu Adamu Rijau mai cewa hakika yadda tsaro ke ƙara yin tsaroro a Najeriya abin akwai sosa zuciya. A ce kullum dai labari baya wuce an kashe ko an sace mutane. Tabbas idan har tafiya ta ci gaba da tafiya haka, to gaskiya akwai ciwon kai mai tsanani kuwa. Allah ya kyauta, amin. Ra'ayi na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karantowa yau ra'ayinka ne Buba Fajewa. Kace gaskiya idan dai haka jagaba zai ci gaba da jan ragaman mulkin ƙasar nan, to wallahi akwai matsala, musamman ma yadda kayan masarufi yake ƙara hauhawa. Allah ya kawo mana ɗauki kan wannan labarin ƙasar nan, amin. To ra'ayoyin da lokaci ya ba mu damar karantowa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa sannan a hankali za mu riƙa karantawa.
To madalla, da wannan ko muka zo ga shirin na ƙarshe, labarai amma a taƙaice.
Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya shaidawa takwaran aikinsa na ƙasar Italiya cewa martanin da Iran za ta mayar na kisan gillar da aka yi wa shugaban siyasar ƙungiyar Hamas a Tehran zai zama ba makawa wanda za a auna da kyakkyawan shiri. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta fitar a yau Litinin, ta bayyana wata tattaunawa ta wayar tarho tsakanin Araghchi da ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani. Ta kuma rawaito cewa Araghchi yana mai cewa Iran ba ta neman ta da zaune tsaye, amma ba ta tsoron hakan. Amurka na gargaɗin yiwuwar fuskantar bala'in muhalli a tekun Maliya bayan harin da 'yan tawayen Hutu na Yemen suka kai kan wani jirgin ruwan dakon mai a makon da ya wuce. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta faɗa da yammacin jiya Lahadi cewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya dole ne ya yi Allah wadai da harin da 'yan tawayen Huti suka kai kan jirgin MT Delta Union. Jami'a ƙasar Ukraine sun ce Rasha ta kai hare-hare a wurare da dama da jirgi mara matuƙi da makami mai linzami a kan Ukraine a yau Litinin. Lamarin da ya sanadin mutuwar mutane akalla uku tare da ɗaukewar hasken wutar lantarki a sassan birane da dama. Prime Minister Ukraine Denis Shmyhal ya faɗa ta kafar Telegram cewa hare-haren Rasha sun shafi yankuna 15 na Ukraine. Hukumar lafiya a yankin kudu da hamadar Sahara na Afirka sun ce gungun 'yan bindiga ɗauke da makamai da ƙungiyoyin 'yan tawaye na hana su shiga garuruwa da ƙauyuka da ake zargi akwai waɗanda suka kamu da cutar ƙyandar. Jami'ai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun ce ma'aikatan kiwon lafiya da ke ƙoƙarin shawo kan ɓullar ƙwayar cutar ƙyandar na ƙorafin matsalolin samun damar shiga garuruwa da ƙauyuka da gungun masu ɗauke da makamai ke aiki. Dakarun gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suna yakar 'yan tawaye domin daƙile tashe-tashen hankula da rikicin siyasa da ya faru a shekarar 2013.
To madalla masu sauraro, da haka muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima da za mu sake da muku da wani sabon shirin idan Allah ya yarda. Domin sake jin wannan shiri da masu sauran shirye-shiryenmu, sai a zira shafinmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com. Yanzu kan amadadin Muhammad Hafiz Baballe ya taimaka shirin ya zo gare ku, sai kuma wadda ta haɗa shirin Fiona Mainan Dudu da kuma ta ba da umarni, har ma da injiniyan mu na yau Mr. Carol. Daga nan birnin Washington DC, ni Sarfilu Hashim Gumel ke cewa ga shirin yau da gobe na nan tafe. Assalamu alaikum.